Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatun Alkur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu: riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai aramomi guda biyu. Na farko, aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada, wanda zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak. Sai aramma na biyu, Abdurrahman Ahmad Thalith, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A yanzu insha Allah ta'ala za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak daga bakin aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Na'am, wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak wadda muka saurara daga bakin aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin aramma Abdurrahman Ahmad Thalith.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin aramma Abdurrahman Ahmad Thalith. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: wa ila Madayana akhahum Shu'aiba. Lalle mun tura zuwa ga birnin Madayana a ɗan uwansu Annabi Shu'aib alaihi salam. Mun tura shi zuwa gare su ba don komai ba, domin wato ya dinga kiransu zuwa ga bauta Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, ba tare da suna haɗa shi da wani ba wajen bauta. Shine wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba.
Faqala ya qaumi ibudullah, sai ya ce ma mutanensa ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku haɗa shi da wani wajen bauta. Wanda wannan ita ce risala annabawa ga baki ɗaya, kamar yadda Allah ya mana bayani can cikin suratul Nahli: wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukaththibin. Yace musu warjul yawmal akhirah, ku ji tsoron ranar tashin alkiyama. Wannan shine abin da wasu malamai suka rinjaya. Warju a nan shine tsoro. Daga cikin su Ibnu Jarir tabari, babban malamin tafsiri mai Jami'ul Bayan fi Ta'wil Ayil Qur'an, wanda wasu ke ganin a tafsirai da suka fito wanda kusan tafsirinsa shine na farko. Amma zance fi inganci akwai tafsirai da aka rubuta gabaninsa gaskiya. Sai dai nasa ne ya fito a fili haka, wanda ya abun nan, wanda babban malami ne na ilimin tafsiri, wanda lokacin da ya yi niyyar rubuta littafin nan ya ce ma ɗalibansa, ya kuke gani ku zo mu rubuta wani littafin tafsiri mai mujalladi 200, cewa mu ɗan nashaɗa kanmu, wato mu ɗan sanya ma junanmu nishaɗi. Sai suka ce mujalladi 200? Sai ya ce na'am. Sai suka ce ai wannan ya mana yawa, ya gamata a rage wannan, a ce littafi ɗaya mujalladi wajen 200. Sai ya ce subhanallah, laqad qasratil himam, haƙiƙa himma wajen karatu ta tafi, mutane yanzu ba su da himma wajen karatu. Sai to idan a lokacinsa ya ce a rubuta littafi mai mujalladi 200 an ce ya yi yawa, ya ce himma ta tafi, inda ya rayu zuwa wannan lokacin zai ce kila ba gaba ɗaya ba a karatu kenan. Tunda ko mai mujalladi 50 idan aka ce a rubuta, ai babban aiki ne yanzu aka ba mutum a ce ya karanta littafi mai sifili sifili guda 50, balle a ce sifili wajen 200. To saboda haka sai ya fidda wannan tafsirin da ke ƙarshe dai ya rubuta mai mujalladi 30 ɗin. To shi ɗin ma yanzu ya ake wajen karanta shi, ina a ce ya rubuta mai mujalladi 200 ɗin. To shi Ibn Jarir Tabari abin da ya rinjayar kenan, cewa warjul yawmal akhir, ku ji tsoron ranar tashi alqiyama. Wasu malamai suka ce a'a, ku yi aiki na wanda yake za ku samu fatan samun rahama Allah a gobe kiyama, a ranar tashi alkiyama, kamar yadda Allah ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku dinga yin fasadi a doron ƙasa kuna masu wato yin fasadi a cikinta. Ta'thaw da al'usur da fasad duka ma'anansu ɗaya, wato fasadi da fasadi. Amma wasu malamai sun ce kalmar ta'athaw fasadin ya fi ƙarfin ifsad girma, wato kada ku dinga yawaita fasadi mai girma da ƙananan ma dai fasadin a doron ƙasa. Fakazzabu, sai suka ƙaryata Annabi Shu'aib alaihi salam. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu, sai wata tsawa da girgiza ta zo ta same su, fa Allah ya hallakar da su ake nufi. Fa asbahu, sai suka wayi gari, fi darihim, a cikin gidajensu, jathimin, suna a rarrafkane, wato gaba ɗaya a mace kenan, an gane ko, a gurfane, wato gabaki ɗaya duka sun mutu. Haka Allah ya hallakar da suka waye gari gabaki ɗayansu duka, wato Allah ya dammare su, ya hallakar da su. Wa Adan wa Thamud, haka Adawa da Samudawa su ma haka dai annabawan da aka turo musu kai ta musu nasiha. Nan duka sun zo da fatahatai ne waɗannan kalmomin, ana ƙaddara kalmomi. Wasu malamai suka ce fatanna, haka mun jarabci, wabtalaina mutanen Adawa da Samudawa wanda muka turo musu annabawa, Annabi Hud da Annabi Salih alaihi salam. Wasu malamai suka ce sun zo da fataha ne, ana ƙaddara kalmar ahlakna Adan wa Samuda, wato mun halakar da Adawa, haka mun halakar da Samudawa wanda ba su imani ba cikinsu da annabawan da aka turo musu. Wasu malamai suka ce arsalna Adan wa Thamud, hakika mun turo Adawa da Samuda sannan muka turo musu manzannai. Wannan maganganu uku ne wanda suka fi shahara wajen takdirin wato fi'ilan da suka riga waɗannan sunaye guda biyu da suka zo a halin nasaba, wato a halin fatha. Wa qad tabayyana lakum min masakinihim, kuma Yanda aka hallakar da su kun gani dai, komai ya bayyana a gidajensu, yanda gidajen suka zama na kufai, wato daga cikin gidajensu wanda babu komai a ciki bayan an hallakar da su. Kuma Allah ya wanzar da wasu domin su kasance ibra, wato wa'azi, wanda har yanzu masu ziyara suna zuwa ƙasashen nan su Sham da su Iraq inda suka yi rayuwa, wajajen su Yaman, wanda a Yaman nan ne su kuma Adawa suka yi rayuwa. Kamar yadda Allah ya ba mu labari, wa dhkur akha adin id anzara qaumahu bil Ahqaf. Ahqaf wuri ne a Hadramaut. Hadramaut tana cikin Yaman. To a nan ne su Adawa suka yi rayuwa, a nan ne aka hallakar da su. Lokacin da suka izgilanci suna cewa ka zo mana da azaban mana in dai da gaske kake. Ana nan kawai sai ga iska ya taso daga sama da giragizai, sai suka ce hadha aridun mumtiruna, hadha aridun mumtiruna. Da suka ga giragizai sun sama ta haɗe da iska, suka ce a masha Allah, gashi za a mana ruwa. So ba san cewa rihun fiha azabun alim ba ne. Allah yake cewa ruwa suke cewa, Allah ce bal huwa masta'ajaltum bi, abin da kuke neman a zo maku da shi ne tuntuni. Rihun, wannan iskan da kuke gani, fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Shi yasa a cikin suratul Zariyat Allah yake cewa fa arsalna alaihim rihal al'aqim ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Rihul aqim wato iskan da babu albarka a cikinta, bakareriyar iska wadda dammara kowa take, hallakar da kowa take. A haka aka hallakar da Adawa, haka su ma Samudawa. Allah ya mana bayanin yadda aka hallakar da su cikin suratu Fussila da suratu Alhaqa. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'an as-sabili wa kanu mustabsirin. Sai shaiɗan ya ƙawata masu ayyuka, munana ayyuka, sai suna ganin kamar abubuwa ne masu kyawu suke aikatawa. Wa kanu mustabsirin, sai suka kasance gashi sun sani suka take sani. Shine kalmar istifsar ana. Gashi ma'rifatu shay ala haqiqatihi thumma adamu al'amal bihi wa mukhalafat yani ma ta'allamahu al-insan. Mutum ya san ilimin cewa wannan abin bai da kyau, amma da gangan saboda kangarewa da bushewan zuciya da girman kai sai ya ki aiki da shi. Wannan shine mustafsirin. Da aka halakar da su duka sun kafircewa Allah da gangan ne. Za mu je hutu na rabin lokaci, yayin da muka dawo insha Allah ta'ala za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.